Ko dai ni sunana Umar Faruk, Kano State, Tsanyawa Local Government, cikin gari of Kasuwa. Daga to ni dai sana'a ta kawo ni. Wanda hanyar kai kan kowane gari ne. Sana'ar da ta hanya. Ita sana'ar rake sana'a ce wanda Allah ya nufa da ɗinta zai ci abinci. Kuma a wannan hanya ta sana'ar rake Allah kaɗai san wanda yake cin abinci. Ga shi ne nu bala yake ba su saye daga nan Wayaki. Wasu su tafi Lagos, dan ba kai na Lagos nake kai kaya. Wasu su tafi Ibadan, wasu su tafi Mokwa, wasu su tafi Ogbomoso, wasu Oyo, wasu su yi Abuja, wasu su yi Kano, wasu su yi wajen dai da ba dai ba da shi wannan rake wannan rake. To gaskiya raken nan mata da suke kawo mana shi. Kuma idan manoma sun noma, hajiya sai ɗin mata sukan bi su saya. Sun bai sana'a su ce. Saro su sa motoci su ɗauko su kawo mana nan gareji. Mu kuma mu zo mu buɗe aka tai mana mu saya. Idan muka saya mu ba su kuɗi, mu zo su saya, su ba su faɗa su saya su yi aikin da su kawo mana nan gareji. Ba haka muke saye muna zagaya ko ina da shi a kan. Wannan duk wannan rake ya sai kaya irin wannan na rake ya tafi da shi. Ba na cewa kowa sai da ya san na tafi. Kowa ga ya saya san zai kai shi. Kuma a guraren da duk muke kai wannan muna da yara ne mayanka. Wanda suna sayan kai ɗaya kai biyu suna zagayawa suna yankawa su ma suna neman na abinci. Wani gurin kaka samu wani gurin yanayi ne na kasuwa, wasu kasuwa da mutane da yawa, wasu ko ba su da yawa. Yanayin kasuwa, yanayin kayan da za ka ci. Yanzu kamar ni kasuwa idan na sai kaya 500 ko kaya 600, nakan sayar da shi cikin kwana 2 ko uku. Domin ka san kyan kaya kaya ne, ɗauri ɗauri kenan. To ɗauri ɗaya ya danganta da yanayin raken. Akwai ƙarama, akwai babba. Akwai wanda zai ka samu 1000, akwai wanda zai ka samu 1200, akwai wanda da 300, har ma da 500. Kuma akan samu ma har ta 600. Kayo yanayi ne na kaya, yanayin girma rake da kuɗinta. Mu a nan yawanci mukan sami yawancin kamfani ne masu wucewa. Wani zai wuce empty. Lokacin da ci empty nan yadda samu ka cika ɗaki kenan dama ba dan shi zai tafi ba. Za ta fi ne, ta su ne ta wuce ɗan sun ne mana rabi kamar yadda za mu ɗauka. Wanda ya kasuwa ce, ko ga muke da 700, 500, 600 zuwa da. Daidai kasuwa ce. Idan a gaskiya ba da ni kai nake ba. Na farko ina zuwa Lere, jihar Kaduna kenan. Wajen samun da aka ina sana'a kaya a wajen. Na biyu ina zuwa kun Zamfara kenan. Na uku ina zuwa nan, kuma ina zuwa Zaria, kuma ina zuwa Chaki. Ina ɗaukar da sani. Yawa, na farko dai raken nan ita ba ta haula. Daga nan har zuwa bazara. Ba ta haula, haka take.
Idan ka ajiye ta?
Idan ka yanka ta, ƙarshen kanta baya haula wanda za ka yanke ka zubar. Ka san wata da kan je saman ta ta kan yi totuwa, haula ne, ko ka sha shi ba zaki. Amma ita wannan bambanci ta a zaƙin da ta har ka, idan ka fere ƙarshen ka ta ruwa ne, bata. Amma ta Zaria, idan lokacin ta ya wuce can bazara ta, in ka yanka ta da yin tsutsa. Ka ji bambancin suke ne. Shi za ko da bayan ki da ke yake da buƙatar ita wannan rake nan waya. Eh to ni ina nan zan sayan kayan nake nikan tura ma abokin sana'a. Ya sai na tuna lokaci na transfer, sai ruwan transfer da kuɗin sai sai wasu kaya kuma sai in sake in mota sai. Amma a sati nika yi motar. To, na farko dai, bari in fara ta gida, misali ta nan kun kenan da muke fuskanta. Na farko dai, idan muna sayan kayan kuma muna fuskantar ta ƙalubale ta wannan hanya. Idan aka yi ruwa, za mu samu mota da mu shigo mata ɗaukar mana kaya. Amma gaskiya wurin baya da kyau saboda sakamakon rashin gyara gurin, wurin yana caɓewa ne mota tana kai. Saboda haka direba zai ce ba zai shigo ba saboda ya shigo mota shi ta kanka.
Tunda idan ta kamu nan sai ta kwanaki ba ci ne. Sakamakon rashin gyaran hanya wannan guri kenan, wanda muna so in Allah ya so, taimakon Allah, taimakon gwamnati, a zuwa taimaka a ɗiba wannan guri, tunda wannan ba ƙaramin guri bane. Allah kai zo da ke don ci abinci a gurin nan. A gyara mana gurin nan yadda kowa zai zo ya ji daɗin shi. Su ji daɗi, mu kuma da muke zuwa mu siya da motoci su ɗaukan mana, mu ji daɗin gurin nan. Wannan sana'a nan dai ba ta gado ce. Neman abinci ne. Kuma ne ba a shi shinkafa kowace sana'a ta shiga. Inda za ka yi ta ko da hanya ita ba a rawa ciki za ka yi ta kowace iri. Dan ka nemi abinci na da ma ne ya da shi da za ka na ba ta dai wanda zai ka daga ciki da can. Alhamdulillah, muna jin daɗin su 100% kowa da suke ci ƙarƙashin Allah ka san ya kai.